Al'ummar Najeriya, ga fa dama ta samu. Kamfanin Northern Star Enterprise kamfani ne da ya fice tare da yin zarra wajen haɗa muku gidaje, ko ga gida kamar shi kansa da kansa. Amma Hausawa kan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga shugaban wannan kamfani, wato Comrade El Yakub, da ƙarin bayani. Saura da me, ai sai ku garzaya domin kuma ku samu naku rabon. Kamfanin Northern Star na nan a tsohuwar kasuwar Fanteka da cikin garin Kaduna.
To sunana Comrade Yakub Yahaya Abdullahi, ni ne MD, wato managing director na Enterprises, wa'inda muke kirkiran hada fenti kowane iri ne a nan jihar Kaduna, tsohuwar kasuwar Fanteka Kaduna. Kuma ni ne chairman na ɓangaren masu kirkira hada fenti na nan kasuwar mu mai albarka, tsohuwar kasuwar Fanteka da ke nan cikin jihar Kaduna. To alhamdulillah, wato a koda yaushe mu wannan kamfani namu yakan mai da hankali ne dangane da yadda zai ainihin biya ma kwastomominsa, wato abokanan kasuwancinsa, abokanan hulɗarsa, bukatunsu. A koda yaushe mun fi mai da hankali domin mu ga cewa ya za a yi mu ƙirƙiri fenti na zamani wanda ya yi daidai da kamar ƙasa na abubuwan da ake kawo mana daga ƙasashen waje. So fentin kuma ya danganta da irin wanda mutum yake so ne, sai dai duk abin da mutum yake buƙata na fentin, to in Allah ya so da zai iya samu a wurin mu din. To ba mu iya cewa ga abin da mutum, ga abin da za mu mutum, sai dai mu kamfanin mu gaskiya mukan yi abubuwa ne varieties haka na abin da ya shafi al'amari na ƙyawata gida haka da sauransu. Eh to alhamdulillah, za ga mu farko fentin gaskiya sun yi classifying kusan kaloliwa ne da dama haka, domin ka san kullum akan ɗan samu ci gaba a rayuwa. Da kusan abu guda ɗaya zuwa guda biyu muke haka, amma yanzu za mu iya yin abu kusan guda biyar, shida, bakwai, har ma ya kai guda 10, depending on irin yadda mutum yake son gidansa ko ɗakinsa ko falonsa ya ƙawata shi. Misali ka kamar mukan iya yin fenti wanda yake za mu iya ce mai ordinary paint ne, wanda yake emulsion paint ne, shine fenti na ruwa kenan, wanda yake za ka ga kusan duk gidajen kai za ka iya samun wannan abu. Akwai fenti da muke kiran shi wanda yake satin ne, shi ma kanshi muna kirkiran, za ka ga shi kamar yana shining, yana ƙyalli, kuma akan sa ruwa haka a goge shi haka idan yayi datti. Akwai abin da muke kira stucco haka, wanda yake shi ma kansa muna iya za ga shi kamar tiles yake haka, yadda ka shafa za ga maka santsi, yayi kwalba yadda ka san tiles haka. Bayan nan akwai fenti da muke kira travertino, wanda yake in ka ga za ga shi ma ya fito ne, akwai dan ƙasa ƙasa, dan yashi yashi haka. Duk dai ga sunan dai iri iri, wanda yake duk abin da mutum yake so zai iya samu. Akwai fentin da muke yinsa na texture paint, wanda yake za ga shi yana da ƙura ƙura haka, akwai ɗan yashi yashi a waje, mostly shi an fi shafa shi gaskiya ma kamar a waje ko katanga ko makamancin wannan haka. So duk dai akwai abubuwa da yawa waɗanda yake wannan kamfani namu muna yi a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyarmu na masu na haɗaka na masu sana'ar fenti a nan jihar Kaduna. To alhamdulillah, dama mu kullum alfaharin mu, burin mu shine mu ga cewa ya za a yi mu ga cewa yara matasa waɗanda yake ba su da aikin yi, mun ɗauko su, mun sa su, mun ba su aiki, mun mai da su masu aikin yi. So wannan kusan shine ɗaya daga cikin babban ma ci gaba za mu ce mun samu a cikin wannan kamfani namu, domin gaskiya a iya shekarun da muka buɗe wannan kamfani a zuwa yau, irin yayan da muka yaye muka koya musu wannan sana'a, gaskiya da kayan da Allah ba za su irgu ba. Wasu ma mun ba su certificate, wasu ma ba mu kai ga ba su certificate ba saboda su ga kware wasu, su ma suka tafi suka buɗe nasu domin su ga cewa suna wannan sana'a. So in ka duba za ga cewa, to alhamdulillah, dama shi kullun rayuwa in ka gansa, in dai kana shuka alkhairi, to lallai alkhairin zai biyo ka. Idan kuma kana shuka sharri ne, to lallai sharrin ne zai biyo ka. So mu a matsayina na shugaban wannan ƙungiya, kullum ba na tunanin cewa akwai wani mummunan abu da zai iya biyo baya, illa hasali ni na san ina ƙoƙarin ga cewa na yi grooming yara ne. So kuma Allah cikin ikonsa, ba ni bai na zo na ce a'a a bani wannan abu. Iya bajinta na da ƙoƙarin da nake, wasu ƙungiyoyin arewa da suke so su ga cigaban al'umma, su ga cigaban matasa, har suka ga dacewa ya kamata na cancanci su zo su nemo su ga cewa sun bani lambar yabo, domin yadda ya jajirce domin ga cewa 'ya'yan talakawa inda yake suna tunanin ba su ba komai ba ne, sun zama wani abu. Na wadatar da su, na ba su aiki, na ba su sana'a, na ƙara musu experience, sun zamanto wani abu. So har wa'annan ƙungiyoyi na arewa su ga cewa to ya kamata su bani lambar yabo na girmama, domin su ga cewa sun ƙara mun zuwa ƙwarin gwiwa. Domin gaskiya wannan abu, alhamdulillah, na yi murna, na yi farin ciki sosai akan jin hakan da na yi. Kuma wannan abu ya ƙara mun kusan ƙwarin gwiwa ne in ga cewa ta yaya za a yi in ƙara ɗaukaka, in ƙara haɓaka.
Dukkan waɗansu abubuwa da nake domin ga cewa na ci gaba da taimaka mata al'umma, musamman matasa. Eh to, alhamdulillah, gaskiya akwai abubuwan da muke tunanin hakan, kuma a ilmance akwai wannan ilimin. So amma babban ƙalubale, babban matsalar da muke tunanin za mu iya samu shine matsalar rashin kuɗi, capital, wanda yake gaskiya a yanzu idan da za a samu wani babban mai kuɗi ko kuma wasu ƙungiyoyi haka masu ƙarfi ko kuma ta ɓangaren gwamnati za su iya sponsoring ɗinmu su taimaka mana. Ba wai kuɗin muke so ba, muna buƙatar equipment, injina na ayyuka wanda ke in har za mu samu wa'innan, to ni Allah ya so ya yarda irin matasan za mu ɗauka mu koya musu wannan sana'a. To gaskiya da kayan da Allah, ina ganin jihar Kaduna ta zama kusan jiha ta farko a arewa da za ta yi alfahari da matasan ta. Su ne ƙashin al'umma. So matasa kullum fata na akan su ne, don Allah duk wani shaye-shaye da yawon banza da zaman banza da zama a unguwa da sara suka da kidnapping da wani abu, don Allah su ajiye wannan abu a gefe, su zo su rungumi sana'ar hannu. Sana'ar hannu tana da matuƙar muhimmanci, tana da rufin asiri, tana da taimako. Wani abu ne, sirri ne wanda yake Allah ya ajiye akan ka wanda yake baka sani ba ko baka yi amfani da shi ba. So ya kamata a ce matashi a kullum baiwar da Allah ya basa ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan baiwar domin ga cewa shi ma ya zama wani abu gobe a rayuwa. So bugu da ƙari za ga cewa akwai abubuwa da muke haka na ƙawata gida haka, kamar yadda ne maka bayani. In ka duba za ka kamar akwai su wallpaper haka wanda yake duk mutumin da ke buƙatar a ƙawata wa bangonsa, to ina da buƙatar sa wallpaper ne ma, za mu zo mu sa masa, kuma za mu haɗa da yaran za su sa masa wannan abu. Haka zalika kamar yadda nake bayani kan magana wannan stucco, wannan shine stucco din. Akwai kamfani iri-iri. Duk in kana son gidanka ya kalli kamar yadda ka san tiles jikin bangonka, kana iya kallon jikinka, kana iya amfani da wannan stuccon. In Allah ya so ya yarda, in muka haɗa ka da yara za su yi maka aikin da kai ba za ka so maka bar wannan falon naka ba, saboda tamkar yadda ka san mirror kana kallon jikinka, haka falon ka zai dawo. So akwai abubuwa na zamani da za ga muna yin sa wanda yake muna ƙawata mutane gidajensu, wanda yake in har mu za mu ƙara samun dama daga wurin gwamnati, to in Allah ya so ya yarda, ina tunanin ma gwamnati kai ko da ma fadar shugaban ƙasa ce ko kuma fadar gwamnatin jihar Kaduna, sai dai a zo a nemo ire-iren mu a ce mu zo mu ƙawata wuri, ba sai an je can waje an nemo 'yan kwangila an ba su kuɗaɗe mai yawan gaske ba da su zo su ƙawata ma gwamnati gida ba. Mu kanmu nan muna tunanin har za a amfani da wannan, to mun wadatar da ya neme mu, ko kuma wanda yake so a ƙayata masa gidansa ko kamfani ne ko ofis ne ma ko kuma wajen da yake yana buƙatar ana taro na mutane, to insha Allahu idan ya zo nan Malam Madori Road, ya zo ya nemi kamfanin Northern Star Enterprises, to in Allah ya so da directly za a kawo shi wannan wuri. Wurin ba boyayye ba ne ba. Duk yanzu ka zo ka ce kana neman chairman ɗin yan fenti, to in Allah ya so directly ma kamfanin Northern Star ɗin za a kawo ka. Don wanda yake number waya ta in ana neman mu ko kuma ana nema na, akwai 080 62 22 9923, MTN kenan, 080 62 22 9923. In kuma ana neman namba na biyu ne Airtel, ina da 070 88 95 33 37.
Abdul CD on the beat.
Al'ummar Najeriya, ga dama ta samu. Kamfanin Northern Star Enterprise kamfani ne da ya fice tare da yin zarra wajen haɗa muku gidaje ko ga gida kamar shi kansa da kansa. Amma Hausawa kan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga shugaban wannan kamfani, wato Comrade El Yakub, da ƙarin bayani. Saura da me ai sai ku garzaya domin kuma ku samu naku rabon. Kamfanin Northern Star na nan a tsohuwar kasuwar Fanteka da cikin garin Kaduna.